To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'ala madaukakin sarki bayan yayi bayanai na kai tsaye dangane da tauhidi, wanda shine farkon al'amura. Bayan yayi magana akan ayoyi na samuwarsa, saukar ruwa, tsirrai da ya fitar, da kuma yadda ya adana ma ruwan ƙarƙashin ƙasa, sannan ya kore waɗannan ruwan suka shayar da dabbobi da mutane da tsirrai, ga kuma irin su abinda ya sunanta wannan itaciya da take fitowa a Falastin, zaitun, shajaratun takharuju min tur Saina. Ya magana akan zaitun da fa'idodin zaitun da amfanuka. Ya magana akan wato ainihin dabbobi da yadda Allah ta'ala yake halittan nono a jikin jini da bayan gida, min bayan farfin wadami, tsakanin bayan gida da jini, a matso a matso a matso farin nono mai garɗi mai daɗi, wanda shi abinci ne lokaci guda abin sha. Duk bayan yayi wannan bayani na kai tsaye, sai ce to walaqad arsalna nuhan ila qaumi, mun aiki Nuhu zuwa ga mutanansa. Shi ne farkon annabawa, ko wato farkon manzanni masu isar da sako. Annabi Adam alayhi salam shine farkon annabi wanda yake isar da sako. Akwai ɗansa Annabi Shis, akwai Annabi Idris, da sauran annabawa da Allah ta'ala mulkin sarki ya yi mana bayani da wanda ma bai mana bayani ba. To amma shi Nuhu alaihi salatu wassalam shi cikin mursali ne yake, wanda aka aiko su yi wa'azi. Galibi annabawa akan aiko su ne su shiryar, kamar matsayin malamai ko matsayin masu shiryar da mutane, ko karantarwa ko duka. Amma shi manzo ana aiko shi ne ya yi gargaɗi, ya yi wa'azi, tare da da'awan aiki cewa Allah ya aiko shi. An lura yi wannan kenan. Sai ce sai muka aiko Nuhu zuwa ga mutanensa. Abinda ya ce, ya qaum, ya ku mutane na, ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta ma Allah, ba ku da abun bauta da gaskiya sai shi. Afala tattaqun, ba kwa jin tsoron Allah ne? Afala tattaqun, wato tauhidi shi ke kai ga takawa. In aka rasa tauhidi an rasa takawa. Sai an samu tauhidi dai sannan sai a samu takawa. Idan ba tauhidi ba al'umma, ba mutane, ba ma rayuwa gaskiya. Don ma'anan tauhidi shine kaɗaita Allah da ɗayan tashi a cikin ayyukansa da dukkan sifofinsa, haka kuma da sauraron umarninsa, umarni da hani. Umarni da hani ba don maslahansa ba, don maslaharsu su mutane kenan, domin maslaharsu. Idan mutane suka rasa tauhidi za su zauna kamar dabbobi, za su zauna karazibi, za su zauna karazibanci. Don tauhidi shi ke nuna cewa duk cikanmu, ko mun yawanmu, ko mun launinmu da jinsinmu da yarenmu da fatarmu da komi, Ubangijinmu ƙwaya ɗaya ne, ba wanda ya fi wani. A tsakankanin mutane ba wanda ya fi wani. Allah shi ne sama da kowa, saboda haka zancensa ne sama da kowa, kuma shi ke sawa, shi ke hanawa, shi ke haramtawa, shi ke halastawa. To galibi mutane ba sa son da baibayi, mutane suna son a sakan masu ragama da lizzami su abin da suke so. Wani shine ɗabi'ar ɗan adam, saboda ɗabi'an nafsu kenan. Ita rai haka take, ita rai ba ta son burki, ba ta son wanda zai taka mata burki, ballanta ya ce mata ga kaza. Sannan kuma Allah madaukakin sarki a matsayin bayinsa yana musu doka bai ɗaya, ba wanda ya fi wani. In haramci ne zai haramta ma kowa, in wajabci ne zai wajabta ma kowa. Ko ba lura ba, Allah ta'ala da ya ce ayi azumi ya wajabta ma kowa, da baki da fari da na gabas da na yamma da na kudu da na arewa da wane da wane, kowa Allah ya wajabta masa yin azumi. Sai wanda lalura ta toge, wanda lalura ta toge shi, to wannan lalura ce ta toge shi. Amma dai kowa an wajabta masa yin azumi, an wajabta ma kowa yin sallah, an wajabta ma kowa yin zakka, an wajabta, ba wanda aka toge, bai ɗaya. To amma ɗabi'an wanda bai da tauhidi shine yana so ya nuna fifiko. Akwai jinsi daban-daban na mutane, kamar yanzu a duniyar mu ta yanzu, Ariyawa, Ariyan suna ganin su ne mafi ɗaukaka a doron ƙasa, saboda haka sauran mutane bayansu ne.
Nan ne Hitler ya amfani da wannan damar ya yi barna a duniya. A nan ne wato ainihin yanzu na yanzu suke ganin fifikonsu akan kowa, Jamusawa akan sauran mutane, Ingilawa akan sauran mutane, Faransawa akan sauran mutane. Akan haka ne Faransawa ke tirsasa mutane, suna kwasa dukiyarsu, suna azabtar da su. Akan haka ne Rashawa ke kashe mutane suna, saboda bi ba tauhidi wanda ya nuna cewa dukkansu bayan Allah ne, ƙarƙashin dokar Allah suke, bai ɗaya ne su. Saboda sun fita daga tauhidi sai suka zama suna da fifiko a tsakanin mutane, suke gani suna riyawa cewa suna da fifiko tsakanin mutane, saboda ko wasu bayan wasu ne, musamman ma baƙaƙe, musamman baƙaƙe. Wannan su an jarabawa ce gare su, sai zama ba a ɗauki baƙi bakin komai ba, an ɗauki baƙi a matsayin bawa, ana bautar da shi, ana cutar da shi, ana masa abin da wato ainihin ba daidai ba. Shi ko Allah ba ruwansa. Shi ya ce wala qad karramna bani adam, dukkan 'ya'yan adam mun mutunta su, mun girmama su. Saboda haka a wurin Allah mutane iri ɗaya ne. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da ya shafi huquq wal wajibat. Galibi waɗanda ba su da tauhidi suna ƙirƙiro wato ainihin suna guje ma abin da za a ce wannan ba daidai ba ne. Alal misali, azzalumai ba su son a ce zalunci ba kyau, ba su so, saboda shi ne abincinsu. Ko masu saɓo ba su son a ce masu saɓo haramun ne, don me za ku sha giya, don me za ku yi zina, don me za ku yi abin nan maɗigo da luwaɗi, don me za ku yi kaza, za ku yi kaza, ba sa so. Wannan kuma haƙƙin Allah ne, shi ya san maslahan mutane, saboda haka shi ya kamata ya hana. Ko giya na da daɗi ga baki, to ga gangan jiki da ruhi ba ta da kyau. Ko alade na da daɗi ga baki, to ga gangan jiki da ruhi baya da kyau. Saboda shi Allah shi ya halicci aladen, shi ya san illarsa, shi ya san kuma wato ainihin rashin amfaninsa a jikin mutum. To amma shi mutum sai ya kafe akan cewa to shi ba wanda ya sai ya haramta mishi. Haka zalunci, masu zalunci suna jin daɗin yin zalunci. Allah kuma baya san azzalimi, bai san zalunci, bai san azzalumai. Saboda haka sai ya taka musu burki, to su kuma ba su jin burki. Azzalimi baya jin burki, saboda haka suke faɗa da annabawa. Annabawan da suka zo a maimakon wato ainihin suna wakiltan Allah ta'ala wurin isar da saƙo irin wannan, to sai su zama abokanan faɗa na su wa'annan jinsin mutane masu ɗaukaka saboda jinsi, masu ɗaukaka saboda ƙabila, masu ɗaukaka saboda yare, masu ɗaukaka saboda ƙarfi ko iko, sai su zama su ne suke faɗa da annabawa. Kuma abin da Annabi Nuhu ya karo da shi kenan, alayhi salatu wassalam, bayan ya ce ya ku mutane ku bauta ma Allah, ba ku da abun bauta da gaskiya sai Allah. Afala tattaqu, ba kwa jin tsoro, ba ku da shingen da zai kare ku daga wato ainihin azabar Allah, ba ku so Allah ya tsare ku daga azabarsa, ku ji tsoron Allah. Faqala al mara'u alladhina kafaru min qaumihi, mala'u su ne masu cika ido, mutane masu cika idanu amma kuma honko. Za su cika idanu amma zukatansu fanko, qulubuhum hawa, zukatan fanko. Da an gansu za a ga haiba, za a ga kwarjini, manya kenan, manyan mutane, za a ga manyan mutane. Yanzu kana iya kana can dama haka suke mukarrabai, to bar mu ce mukarrabai, mukarraban gwamnati ne, mukarraban sarki ne, su waziri ne a wancan lokacin, kamar Hamana na Karuna da Hamana, waziran Fir'auna, ko kuma su kansu sarakuna. Galibi dai na kusa da sarki ko na kusa da fada, ko kuma yanzu abin nan kwamishinoni ko ministoci ko wani mai kama da haka, galiban su ne mala'u masu cika idanu, wanda da an gansu za a ga haiba da kwarjini da tashrifat, manyan motoci, manyan riguna, abin nan ɗin wurin zamansu daban, komai nasu daban, mala'u kenan, masu cika ido amma zukata fanko. Shine faqala al mala'u, kamar yadda ake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade, to haka nan to wa'annan. Faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai su wa'anda suka kafurta daga mutanen Nuhu alaihi salam, ma suka ce ma hadha illa basharun mithlukum, ai wannan mutum ne kaman ku. A wurin su Allah ta'ala ya aiko mutum to aibu ne, kuma ma illa ce wadda za ta hana a karɓi saƙonsa.
Amma wannan akwai rashin hankali anan ko? Yawwa, suka ce wa'annan gumakan na dutse ubangijinsu ne, alihatun. Me yasa kuke bauta ma na abudu illa liqarribuna ila Allah zulfa? Wayannan gumakan da suke bauta mawa su ne suka halicce su, su ne iyayen gijinsu. An lura ai. Amma kuma suna inkarin a zo da mutum a matsayin ɗan saƙo. Ya aka to wannan bai zama ɗan saƙon Allah ba, amma wannan ya zama Allah? Dutse ya zama Allah, mutum bai zama ɗan saƙon Allah ba. Wani irin rashin hankali ne wannan? Ya za a yi shi dutse ya zama ubangiji? Alhali in mutum ya zo ya ce Allah ya ce, sai a ce dan me aka aiko mutum? Bai kamata a aiko mutum. Dutse za a sake aiko irin su naku? Koko kaga a nan wurin sun rasa hankali, sun rasa hankali. Kar ku yarda da shi. Ma hadha illa basharun mithlukum, ai mutum ne kaman ku. Babban muradinsa yuridu ay yatafaddala alaikum, yana so ya ɗaukaka ne akan ku, ya shugabance ku, ma'ana ya zama shugaban ku. Wannan kuma shine mandikin har yau har gobe. Gwamnati cikin gwamnati, yana so ya gwamnati ne cikin gwamnati, yana so ne ya shugabanci mutane, ya naɗa gwamnoni, yana da gwamnoninsa a ko'ina, shine shugabansa, yana da gwamnoni, kuma yana neman gwamnati ne cikin gwamnati, kamar yayi gwamnati ne cikin gwamnati. Na kamar haka Buhari ce ya ce malam yayi ko wai yayi gwamnati cikin gwamnati. To wancan mandikin kafiran lokacin Annabi Nuhu, mandikin su kenan, logic din su kenan. Kafiran mutanen lokacin Annabi Hudu, mandikin su kenan. Kafiran Annabi Salihu, mandikin su kenan. Kafiran nan binnan kafiri Fir'auna, mandikin sa kenan. Ko shi ma ai haka yace nan yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi, yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi, yana so ya fitar da ku daga ƙasar ku ne da sihirinsa, wato mulki yake so. Wannan shine mandikin har yau, har gobe, har jibi. Mandikin kenan. Ba su yadda a ce musu Allah ya ce ba, zai ce mulki, an fake bayan addini ana neman mulki. Ba yau aka fara faɗa ba. An gaya ma Annabi Nuhu, an gaya ma Annabi Hudu, an gaya ma Annabi Salihu, an gaya ma Annabi Yunus, an gaya ma Ibrahim, an gaya ma dukkan annabawa alaihi salatu wassalam. Saboda haka ma duk mai da'awa, duk malamin da ba a tuhume shi da wannan ba, to ba kan da'awa annabawa yake tafiya ba. Duk malamin da yake wa'azi ba yi mai irin wannan tuhumar ba, to ya tambayi saƙon da yake isarwa, ba lalle ba saƙon annaba yake isarwa ba. Biyan bukatan kansa yake ko biyan bukatan wasu? An lura? Ko dai yana biyan bukatan kansa ne, ko yana biyan bukatan wasu. Amma in dai saƙon annaba zai gabatar da manzanni, to za a yi masa wannan tuhuma din. Tabbas, tabbas. Ka gani ma.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
To akwai bukatan ya zama masu wa'azi da masu tafsirai da sauran masu wa'azi su yi muraja'an wannan da kyau, su yi tunanin wannan da kyau, su karanta Alkur'ani farkon su zuwa ƙarshen su ga wani annabi ne ba gaya wannan ba, wani manzon Allah ne ba a gaya wannan ba. Kai da kake gadan manzon Allah, kana magana da yawun annabi, kana magana da yawun wato ainihin da umarnin Allah ta'ala, kana isar da saƙon Allah, amma ba a yi maka wannan tuhumar da aka yi ma annabawa ba. Gaskiyan magana ɗayan biyu ne, ko dai saƙon kanka kake isarwa ko biyan buƙatar wasu kake. To kai kuma wanda ke saurare ko kake bi, kai ma ya kamata ka fahimta, ka je da aka yi ma manzanni da annabawa, kaga kuma ya ake ma malaminka. In shi ma ana tuhuma masa da irin wannan, riƙe shi, manne masa, shi ne daidai. In ka ji ba a yi mai irin wannan tuhumar, lalibi wani. To shi ne tuhumar da aka yi ma annabawa kenan. Illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaikum, yana son ya samu ɗaukaka a kanku, ya mulke ku, ku zama mabiyansa, ya zama shi ke faɗa ana ji, ku kuna biyayya gare shi. Walau sha Allahu la anzala mala'ikatan, da Allah ya so sai ya saukar da mala'iku su zama su ne masu isar da saƙo ɗin. Wato suna da labarin mala'iku, tunda mala'iku na musamman ne, to sai kamata a aiko. To Allah ta'ala ya ga dama ne ya aiko mutane domin mutane zai isar masako.
Ko yanzu ma a zamanin da muke rayuwa yanzu, ai ba za ka ɗauko mutumin Enugu ka ce ya zo ya wakilci mazaɓan kunan cikin garin Katsina ba, mazaɓan A ko B. Me yasa? Bai san matsalolinmu ba, bai san matsalolin al'umma ba, ba tare yake da su, bai san me ke damunsu ba. Haka nan ne? Yawwa. To in aka zo da mala'ika daga wata duniya, aka zo da mala'ika, ba ma shi ba ɗan duniyan nan ne ma ba shi, to ya zai ya iya biyan bukatun mutane? Kuma yanzu nawa zai yi? Al'adan wa zai yi? Yanzu aka samu mala'ika zai yi irin al'ada da ya zo da ita, in ya yi ruku'u ya shekara 100 bai taso ba, kai ya za ka yi? Ka zama gawa. Kuma aka fara Ramadan, shi har ƙarshen wata baya cin abinci, to ya za ka yi? Kaga wannan ba mandiki ba ne. Mandiki shine mutumin da muke tare da shi, yana jin abin da muke ji, yana jin zafi, yana jin yunwa, yana jin barci, yana jin gajiya, ya san matsalolinmu, ya san damuwarmu. Sai ya karɓo saƙo daga Allah ta'ala. Shi kuma dama Allah shi ya halice mu da wannan. Sai ce ga wannan damuwar da kuke fama da ita, ku yi kaza, sai shi manzon sai ya isa. Wannan bukatan da kuke da kaza za ku yi, sai shi kuma yayi. Ya fi hikima wannan, ya fi hikima. Wakilin su ne da ya san matsalolinsu, wanda a duniyar nan ma mutane na zaɓen wakilin su da ya san matsalar su ne. To shine la anzala mala'ikata ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwali. Ba mu taba jin wannan a iyayenmu da suka gabata ba. Ba abin da suke cewa kenan. Wato tarihin ne ya nuna tun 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 tale tale ba a taba jin wani abu mai kama da wannan ba. Allah ya aiko mutum, Allah a matsayinsa da girmansa da ɗaukakarsa, a ce amma mutum bai aiko kowa ba sai mutum, kuma yana da mala'iku. Ai mala'iku ya kamata ya aiko. A'a, ba haka ba ne. Mala'iku ko ne da suna can suna nasu aiki, ko lura ba, ko ne da aikinsa. Yawa, shi kuma wannan manzo da aka aiko muku dan cikin ku ne, shi yasa ma ake cewa ya qaumi, kuma ce wal qad arsalna nuhan ila qaumihi, mutanansa ko. Yawa, in akwai annabawa a cikin mala'iku, to mala'ika za a aiko musu annabinsu wanda ya san damuwarsu da matsalolinsu. In akwai bukatan aiko annabi cikin aljanu, to annabawa aljani za a aiko musu, saboda shi ya san damuwarsu, shi ya san abin ɗinsu. An lura ai. To na'am, Allah ta'ala ya ba da haimana ta mutane akan aljanu. Su aljanu dole su saurari mutane, haka Allah ta'ala ya hukunta su saurari mutane. Saboda haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya yi wa'azi wa qul uhiya ilai annahu istama'a nafarun min aljin, ko akwai wannan cewa wannan wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran. Aljannu za su saurari mutane ne su, haka aka hukunta musu. Ba a yi musu annabin ƙashin kansu ba, amma akwai salihan bayi cikinsu, har da waliyai da manyan mutane a ciki duk akwai, amma ba annabi ko manzo. To shine ma sami da bihadha fi aba'ina al-awwalin in huwa illa rajulun bihi jinna. To sai suka kawo wani ƙarin abin da na gaba, me ake ce mashi, probability ne ko menene da Hausa ya za a ce kenan? Eh, yanayi. To bari mu ce masa ko yanayi ko wani abu. Wato in ba wannan bane wannan ne. Yawwa, in dai ba iko ke nema da mulki ba, to bai da hankali. To mutane suka ji cewa za a mallake su, wani talaka bai da komai zai zo ya mallaki mutane, har da masu kuɗin garinsu da sarakuna duk su koma ƙarƙashinsu, da manyan mutane su koma ƙarƙashinsa, shi kuma ba kowa ba ne, ba kowan kowa ba. Ga mutane ba su da wannan ba, ba su da wannan ba, sai dai Allah ne ya dankara shi a kansu, ba yadda suka iya. An lura ai. Ko kuma muƙaddara ma shi dan manya ne, ya fito gidan manya, yana da komai da ake buƙata, kafaɗarsa ɗaya da dukkan mutanen gari da duk wanda ke da wani iko, kafaɗa ɗaya suke. To yanzu kuma ya rasa hankali. To yaya? Kaga dai an kore mutane daga gare shi, an kore shi daga mutane, an kore mutane daga gare sa. Saboda haka in ba iko ke nema ba, to yana taɓuwa hankali. Fatarabbasu bihi hatta hin, ku saurara mishi har zuwa wani lokaci, ma'ana ko dai ya mutu kowa ya huta, ko ya warke ya samu lafiya ya dawo cikin hayyacinsa ya tafi tare da manya. Shi ne abin da suke cewa kenan, abin da wannan manɗikin suke cewa, kuma shi ne manɗikin mutane ya zuwa yanzu. Lokacin farko-farkon da a wannan lokacin da aka fara tutun cikin makaranta a ABU, ana cewa a dawo ma addini, addini Dariya mutane ke, musamman manyan profesoshi ɗin da ce mahaukata, wannan yaran mahaukata ne. Wani ma ya ce ƙyale shi, bai da aure, shi yasa ba su yi aure ba, sai sun yi aure sai lalura aure ta koya musu hankali. To da suka ga an yi auren ba a bari ba, an sai ya haihu tukun, an haihu ba a bari ba, ce to kila sai ya dan fara ɗanɗana, an dan fara da damƙarsa tukun, ya san aka shiga ba a bari, kai kama kama dai ga yanan dai da har da kisa da komi duk dai ba a bari ba. Wannan ya nuna maka da gaske ake yi, kuma Allah ake nufi. Don duk wanda ke nufin mulki ba zai so a kashe shi ya dawo a sake kashe shi ba. In aka yi mai so ɗaya zai ce to ya daddara, ko ba gaba ne? Yauwa, ko a kulle shi, a kulle, a garkame shi ya sha wahala, in ya fito sai canza tunani. Yauwa, haka nan ne. Amma sai zama ba a bari ba, ana ta tayi, ana ta tayi, ba dare ba rana, har an tsufa. Wannan ya nuna maka cewa al'amarin na Allah ne, kuma Allah ake nufi. Mutum ya yi kaɗan ya ce ba Allah ake nufi ba.
Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Mutum ya yi kaɗan ya ce ba Allah ake nufi ba. In kuma ba Allah ake nufi ba, kai fito nufi Allah magani. Wato kai fito ka nufi Allah magani. Wannan shine fatarabbasu bi hatta hin. Qal, sai Nuhu alayhi salatu wassalam ya ce,
قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Sai Nuhu alaihi salatu wassalam ya koma zuwa ga arrukunin rakin, wato ginshiki mai ƙarfi. Me yasa ya koma zuwa ga ginshiki mai ƙarfi? Saboda ba su ba shi zaɓin yin wani abu na daban ba. Ba su ba shi zaɓin wani abu ba na daban. Da mutane suka tara, al misali, sai mutanen Nuhu alaihi salam sai suka tara mutane, sai suka ce mutumin nan bari mu yi maganinsa. Menene zaɓin Nuhu a nan? Ya ɗauki makami ya kare kansa. An lura? To ba su yi masa haka nan ba. Kawai suke izgili suke masa, sukhuriya suke, wautar da hankalinsa suke. To aka kai inda ya yi abin da zai iya yi, to sai koma wurin Allah yana roƙon nasara da taimako. Rabbi inni maghlubun fantasir. An rinjaye na Allah, ka kamun ɗauki. Sai koma wurin Allah ta'ala. Wannan shine ka'ida, wannan ita ce sunna. An lura ai. Mai da'awa ba zai ɗaga makami ba sai in an ɗaga masa makami, lokacin zai ɗaga makami. Wannan shine ka'ida, sunna Allah kenan. Akasin wannan yana kaiwa ga fashal. Fashal, fashal shine wato rashin nasara. Akasin wannan fashal yake kawo. Yawa, mai da'awa yana ɗaga makami in aka ɗaga masa makami. In ba a ɗaga masa makami ba, ga zaɓin da Annabi Nuhu Allah ta'ala ya nuna mana yayi. Qala rabbin surni bima kadzabuni, Allah ka taimake ni bisa wannan ƙaryatawa da suka yi mini. Amma ba su ɗauki makami kansa ba, saboda haka shi ba zai ɗauko makami bai ce to tunda sun ƙi karɓa, ko da ƙarfin tuwo kwa karɓa, saboda yana da alƙawalin in ma yaƙe su zai nasara. Inda Allah ta'ala ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah, kun ya yaƙe su zai nasara da taimakon Allah. Amma ba shine sunna din ba. Saboda sai koma zuwa ga Allah ta'ala yana neman gudunmuwar Allah da taimakon Allah. Wannan yana da kyau mu fahimci wannan da kyau, mu da muke da'awa da kira. Akwai wasu ba'alin yan uwa, ban san yadda nan, ban san me zan ce musu ba. Kamar yanzu misali, in ana wani taro ko muzahara ko wani gangami ko wani abu mai kama da haka, in suka ga motar 'yan sanda sai su shiga jifanta ko su riƙa zagi ko su riƙa tsokana ko motan soja ko ba lura ba. To wannan ya fita ka'ida, wannan nau'i ne na jahilci da rashin sanin addini. Na ruwanka da soja ya zo ya wuce, shi ma ana kiransa.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Kamar sun ɗauke wuta ko? A'a, wuta ce, nefa ce. Su ta jifa suna zagi. Lalle wannan jahilcin addini ne, an jahilci addini. Saddu kake an sabilillahi, cewa kake ga 'yan ta'adda ku zo mu ma mu fafata da ku, abin da kake cewa kenan. Wannan shine. So yana da kyau ya zama mun lura da irin wannan bisa koyarwa da Alkur'ani yake da tarbiyyar Alkur'ani. Tarbiyyar Alkur'ani, Annabi Nuhu alaihi salam sai ya koma yana neman taimakon Allah akan waɗanda suka ƙi shi, suka tsangwame shi, suka tsane shi, suka kwazzabe shi. An lura ai. Da makami suka ɗauko, shi ma sai ya tara mutanen sai ya ɗauki makamai. Yawwa, to shi ne ka'ida. Sannan idan mu muka tsallake muka yi haka, to mun yi itida'i. Allah ce fala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Na makiya ne, don ko da suka ka gansu nan wurin ba suna son mu ba ne, inda za su samu umarni da sun share mu. To amma Allah ce kar mu fara sai in su suka fara. Ka'idan Allah kenan. Ka gani? To wani abu wanda ba wannan ba jahilci ne, jahilcin addini ne. Yawwa, jahilcin mutum ya jahilci addini kuma yana da zumuɗi. Ka gani? Yake cewa qala rabbin surni bima kadzabuni, Allah ka taimake ni saboda ƙaryatawan da suka yi mai. Wa inda hadha du'a amarahu Allah an yasna'a as-safina fa sana'aha. Da shi da farmaki ya kai masu, wala Allah sai Allah ya sa masa ya ƙyale shi da kansa. Amma da ya ce koma wurin Allah, sai Allah ce to ga mafita. Sai Allah ce masa ga mafita. Fa auhayna ilaihi an isna'il fulka bi a'yunina. Sai muka masa wahayi muka ce masa to ka san'anta jirgin ruwa bi a'yunina, da kulawarmu, ba da idanunmu ba. A ayuni jam'u ayin, ayin ido kenan, a'yun idanuwa. Bi ayunina ma'ana da kulawanmu, kamar yadda Allah ta ce wannan wasa ma abanaina ha bi aidin, mun gina sama bi aidin, aidi hannaye kenan, amma fassarar shi ne ƙarfi, iko, da ƙarfinmu da ikonmu. Bi aidi, bi a'yunina. A gani masu kauce matawili a nan dole ba su da zaɓi. Masu ganin cewa in aka yi tawili ko aka fassara yadda mutane za su gane daidai hankalinsu, in ka ce bi a ayunina da idanunmu, to ka danganta wa Allah idanu. Shi kuma Allah laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. In ka dangace bi aidin da hannaye, ka ce Allah na da hannaye kenan. Allah ta'ala kuma ya tsarkake kansa, laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Wannan kenan. Saka bi a ayunina, wato ƙarƙashin kulawarmu. Wasna'il fulka bi a ayunina wa wahayina, da umarninmu, mu za mu ce maka ga yadda za ka yi. Zaka sai zo yana ya fara sassako itace, ya ciro wannan itace, ya ciro wannan itace, ya faskare, ya gyara, ya haɗa wannan da wannan, ya sa kusoshi, masamir. Wannan dusur, wannan me ke ce wa dusur? Dusur shine kusoshi, amma na itace. Kamar yadda yanzu ake ana yin kujera sai ga ba kusa jikinta, da katakai za a yi irin wannan kusoshi din. Shine anisna'il fulka bi a'yunina wa wahayina fa idza jaa amruna. Sannan kuma in ka kammala ka saurari umarninmu. Idan umarninmu ya zo, wa fara tannuru. Tannur yana da fasarori daban-daban. Mafi mutabadar ila zihni, abin da in an ce tannur za a ga abin da shine tanda. Tanda irin ta toya waina wanda ke da idanu, ana zuba kullu a ciki ya zama waina, a cire a mai da wata, shine mutabadar ila zihin.
Amma wani wuri sun fassara shi da tanda wajhul ard, fuskar ƙasa, fuskar ƙasa. Idan ka ga fuskar ƙasa na zaɓaɓɓaka, ina jin ko zafin bara ne da aka yi a nan Basara ta Iraki, ga ƙasa nan na zaɓaɓɓaka, ƙasa sosai tana zaɓaɓɓaka. To in ka ga irin wannan a Basara, ƙasa tana zab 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 haka saboda tsananin zafi.
Ke sama mutane ai duk kamar mu kuke da
Eh, ƙwarai ko, kamar launin jikinmu haka shige shige ba, saboda zafin da ake yi. Abin nan rana ta shigo cikin ta haska kwalba fiwa mota a jikin kujerar mota daga ciki ta haska, daɗe tana haska kawai sai kwalban ta gama da wuta saboda tsaban zafi. Saboda haka tanderu yana nan a Kufa. Mutum ya je Kufa, mazar ɗin Amirul Mu'minin alayhi salam, in ya je zai ga wannan abu, zai ga wani katon abu haka kaman tukunya kenan ko abin nan haka, an ɗaga shi haka da ruwa jiki. Daga nan ne ruwan ya fara bubbugowa. Sai aka kiyaye wajen, aka yi wannan alama ɗin saboda ya nuna nan ne ruwan ya fara bubbugowa. Saboda haka wajhul ardi, farfajiyan ƙasa sunansa tanda. Don kaga ƙasa tana zaɓaɓɓaka, to ka shirya, lokaci yayi. Fasluk fiha min kullin zawjayn ithnaini, ɗauki kowa guda biyu. Dama mutanen da suka yi imani da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam akwai gagarumin bambanci na malamai cewa su kaza ne, su kaza ne, su kaza ne. Amma dai adadi muttafaqun alaihi ba su kai 100 ba. Dada su 80 ne, su 70 ne, su 40 ne, su kaza, ko ma mutum nawa ne dai ba su kai 100 ba. Shekara 50,000 yana wa'azi. Kamun sannan kuma ya tsauna shekaru masu yawa. Dai bai bar duniya ba sai da shekara 2500 sannan ya bar duniya. Amma 50,000 na wa'azi ne. To amma ƙasa da mutum 100, kaga ashe yarda da samuwar Allah rabo ne, rabo ne. Wato kaman kyauta ce ma dai ta Allah gaskiya. Kyauta ce ta Allah mutum ya yarda akwai Allah da samuwar Allah ta'ala, kyauta ce ta Allah. Abin nan wanda ba su imani ban aka ce musu Allah ɗaya ne, kama an ce ka annama ya sa'adu fi sama, kama an kallafa masa hawa cikin sama ba tsani. Ka ce mutum dole ya hau sararin samaniya har ya ɓace idanunka ba ka ganinsa. Da ka ce masa ya imani da Allah ɗaya ne, abu ɗaya ne. Da ka ce da Allah ɗaya ne, da ka ce ya tashi sama ba komai, ba fiffike, ba wani abu, sai ya ɓace ka daina ganinsa. To abu ɗaya, wane ya fi wuya? Duka da wuya ko? To haka ne, to wuyan kenan. Saboda haka idan kai ka samu kanka ka samu tauhidi, ko an haife ka cikin tauhidi, to gode ma Allah. Sannan kana da ni'ima wadda kai baka san kimata ba. Wanda suka shigo cikin abin yanzu su ne suka san kiman wannan. In ka akwai wani side na sababbin musulunta, za ka ga mata da maza da samari da matasa ana laƙana musu kalma a masallatai, musamman a Turai, a ƙasashen Turai. Za ga baturiya ta zo da yatta ko da family ɗinsu, sun zo za su karɓi kalmar musulunci. Tan ana laƙana kalmar suna kuka. Me ke sa ki kuka? Ya ce yanzu ta fahimci ita ko wace ce, ko shi yanzu ya fahimci shi wane ne, yanzu ya dawo cikin hayyacinsa, yanzu ya san shi mutum ne, kuma ya san yana zaune a doron duniya ne da wani makasudi da bai sani ba.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Wannan shine a galabiya, galibin duk wanda za su karɓi kalmar nan sai sun yi kuka, sai su ji sun dawo sun shiga wata nau'in sabuwar rayuwa. Kai ko an haife ka da abin ne, saboda su suka fi ka sanin kima abin. Ya gani? To Allah ta'ala ce ka ɗauki bibbiyu, namiji da mace, namiji da mace, ba mutane kawai ba, har da ƙwari da dabbobi. Shanu guda biyu, mace da namiji, doki guda biyu, giwa guda biyu, zaki guda biyu, kowa mace da namiji, mace da namiji, saboda kada a shafe su a rasa su. Sai ɗauke su duka ya loda a ciki, ɓangaren wa'annan daban, ɓangaren wa'annan daban. Masu cutar da juna an raba musu gida ɗabaka ɗabaka, gida gida. Wa'annan kaman mage an mata ɓangaren ta daban, Beraye an ɓangaren su daban saboda ba su haɗu ba. Karnuka haka nan da sauran wanda suke iya abin da ɗinsu, su ma an raba su daban. Manyan dabbobi an ɗora su sama, wa'annan haka. Kuma aka ce kada su yi barbara saboda ba a san sada za a sauka ba, saboda in sun yi barbara za su yi ciki, za su haihu. Ba a san sada za a sauka ba sai yadda Allah ya so. To ina jin wanne ne shi sai su yi barbara din, sai aka la'ance su, shi kenan sai suka yi yawa din kuma. Dan na mance wani jinsi da amma ɗaya daga cikin jinsin da aka ɗauka da su sun yi barbara, saboda haka sai suka yi yawa, sai aka la'ance su, shi kenan. To kaga hatta dabbobi suna da umarni da hani, a sa su a hana su, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Da izinin Allah da umarnin Allah sai su bi. Allah ta'ala ya ce wa ahlaka, duk mutane suka halaka, duk mutanen duniya duka, hadda matarsa da ɗansa, hadda mata, hadda ɗa. Saboda ka alaƙan addini ta fi alaƙan jini, ta wuce alaƙan jini. Sosai zamana matarsa yana ji yana gani. Sannan kuma imani baiwa ce ta Allah. Yawwa, kar ya zama kai ka gane matarka bata gane ba ka tsangwame ta, ko ke kin gane mijinki bai fahimta ba ki tsangwame shi. Ba haka ake yi ba. An lura ai. Ga masu kuma yi mana, ga masu yi, akwai wanda suke irin wa'annan maganganu, ya ce kuna ta kira shekara 40 hayo ba wanda ya san kuna yi, ko ma na kusa da kuma ba san kuna yi ba, mutanen unguwa kuma mutu ba wanda ya da kuma har yanzu ba wanda kaza kaza. To ai ba muna yi ne don abi mu ba dama, ko muna yi ne don abi mu? Don mu sauke haƙƙi ne, mu sauke haƙƙi, mu yanke uzuri, mu gudu tare, mu tsira tare. Shine abin da ya sa muke, ba don abi mu muke yi ba, ban ba shugabannin kowa ba ne. An lura ai. Sannan kuma ko da ma na jikinmu ne bai gane ba, to ba yana nufin gazawanmu ba ne, ba mun gaza ba ne. In kuma har za ka ga cewa to ai gidan kuma akwai wanda bai yarda da kai ba, bayan abin da kake, baya bin abin da da gaske ne, to gazawa ta ce? Ba gazawa ta bace, ni ban gaza ba, alhamdulillah. Wa ya gaza? Shi ya gaza, shi da bai gane ba, shi da ya gaza. Yawwa, in kuma ka ce gazawa ne, to wal iyadu billahi, sai mu ce to annabi Nuhu ma haka ne, shi muka kwaikwaya, shi ya fara gazawa, mu ma muka gaza, saboda ya kasa matarsa da suke kwana ma yafi ɗaya, ya kasa shirye da ita. Annabi Nuhu ya gaza? Tawa. Wa ya gaza? Matarsa. Annabi Nuhu ya kasa gamsar da ɗansa ya yarda shi annabin Allah ne, saboda haka annabi Nuhu ya gaza. Haka ne? Ba haka ba ne. Saboda kasantuwan mutane ba su karɓe mu ba ko ba su yarda da mu ba, wannan ba gazawan mu ba ne, mutanen ne suka gaza. Yanzu idan likita ya zo da abinci mai daɗi da ruwan sha mai sanyi mai daɗi, ya ce ma mara lafiya ya ci ko ya sha, tunda ya san shi zai, in ya ci shi zai samu lafiya, kuma aka mai wannan allura zai samu lafiya. Mara lafiya ya ke kasa kaza, ce shi ba zai ci ba zai sha ba, kuma ba za a yi masa alluran ba. To wa ya gaza? Shi likita ne ya gaza? Ba likita ne ya gaza ba, mara lafiya ne ya gaza. Yawwa, shi ne bai idraki ba ko bai gane ba, saboda ka gazawansa ne. So kasantuwan mutane ba su karɓa ba, ko mutane ba su tare da mu, ko mu yan kaɗan ne, ko wannan matsalar mutane ce ba ta mu bace. Dama ba mu ne ba ne da abin mu, muna yi ne don mu sauke uzuri, mu gudu tare, mu tsira tare, halas ya kada.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shine.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ahlaka, duk mutane suka halaka. To ka gani, da matarsa da ɗansa a ciki. In kuma ƙoƙari ke sa mace ta karɓi fahimtar mijinta ko miji ya karɓi fahimtar matansa, to lalle Fir'auna ya yi ƙoƙari, domin matarsa Asiya mumina ce. Kaga Fir'auna ya yi ƙoƙari ya gamsar da ita. Haka nan ne? To ka gani, Fir'auna ya gamsar da matarsa Asiya ta karɓi musulunci. Ya kaga ba wanda ya ce maka haka nan ne ko? Saboda mene? Saboda baiwa ce ta Allah, fahimta baiwa ce ta Allah. Ba a ɗora mutum. Musulunci baya ikirahi, la ikraha fi din, ba a tirsasawa. Tirsasa mutum a ce sai ka yarda da kaza, in baka yarda ba kai ba tare kake da ni ba. Ya zo ta zo ta tuka tuwo su ci su shige mayafin su su lulluɓe, ba wanda ya shi kenan, kuma gobe ta tashi ta ci gaba. Ai dai an karu da ita tunda tana dafa tuwo ana ci, ba shi kenan ba.
Ko ba lura ba? Shi kuma kila an kace kai taki gona ya kai, ko ya ɗauko, ko ya tarbo mai ruwa, tunda yanzu ba a ɗauko ruwa sai tarbo mai ruwa, ya tarbo mai ruwa, ba shikenan ba? To shikenan, ai ta da da uba, wannan kuma ai ta mata da miji. Shikenan, in an je gobe kiyama kowa ya san inda ya nufa. Kowa, da Nuhu da matarsa abin da zai faru kenan, kowa da inda za a, da Nuhu da ɗansa kowa da inda za a. Wa halaka duk mutane suka, illa man sabaka alaihi alqawl minhum, sai wanda zance wato ainihin ya zartu a kansa. Shi shine matar Nuhu din, imratu Nuhin wa ibnihi, da ɗansa kuma minha. Allah ta'ala ce wala tukhatibni, kar ka sa mani baki ya kai Nuhu, fil ladina zalamu, a wannan azalima, kar ka sa mani baki, ka bar ni in yi abin da nake. Fushin Allah ya kai, Allah ya fusata. Kar ka sa baki, kar ka ga wani na wutsul wutsul zai halaka kace Allah ta'ala a tausaya, Allah a rangwanta. Kar ka ga an daɗe ana yi kace Allah ta'ala abin ya zo ƙarshe, haka nan ka ji tausayi, ko kar ka sa mani baki. Wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun, duk sai na nutsar da su. Nan mughraqun, duk sai an nutsar da su. La tasalni najata ahadin min al-kafara, kar ka roƙe ni tsiran wani daga kafirai, li anna kalmatul azabi haqqat alaihim jami'an. Na Allah ya riga ya zartar da wannan hukuncin akan duka, duk za a halakar da su. Sai aka bashi irshadi na gaba, fa idza stawaita anta.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله، فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Fa idza stawaita anta wa man ma'aka, idan kuka daidaita cikin jirgin, kowa ya hawo ya zauna daram, kowa ya samu wuri ya zauna, wa man ma'aka, da wanda suke tare da kai, alal fulki, akan jirgin, fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin, kace Allah mun gode maka da ka tsere da mu daga mutane azzalumai, mun gode maka. Zai hau, ina direba? Wane ne direba? Allah ta'ala. Bismillahi majariha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim. Allah ne majariha wa mursaha, Allah ke tukawa, shi ke tsaye da ita. Saboda ka kawai yana nan zaune, ruwa na taɓa bugowa, yana taɓa bugowa, taɓa bugowa, har ya raba jirgin da ƙasa, sannan aka fara tuka shi, sannan aka tafi, aka je marsaha, kuma aka ta je ta tunkuyi dutsen Judi, shi ma yana nan a Iraki, ya tunkuyi wajen sai ya tsaya, jirgi ya tsaya, sai mutane suka sassauko. Ya gani? Faqul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Kuma kamun in kun tashi sauka, in kun je wurin sauka, Allah ta'ala ce qur rabbi anzilni.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan, Allah ka saukar da ni masauki mai albarka, wato ka saukar da mu inda yake wurin wuri ne da yake karɓar rayuwa, ba ko a ce ko sahara ko duwarwatsai ko kuma wani teku-teku cikin ciki za mu rayu, ko wani tsibiri. Munzalan mubarakan, inda za mu iya walwala, mu gina gidaje, mai shuke-shuke, mai kiwon dabbobinmu, waɗannan da muka taho da su, dabbobin nan su samu abinci da wurin kiwo. Munzalan mubarakan kenan, wuri mai albarka wanda ke karuwa, wanda karuwa take tattare da shi. Ko kuma qur rabbi anzilni munzalan mubarakan, Allah ka saukar da mu saukarwa mai albarka, kada wani ya kare, kada wani ya kuje, ko yawwa, kada wani ya ji rauni, shine munzalan mubaraka, saukarwa mai albarka, ko munzalan mubarakan, wuri mai albarka, duka zai ɗauka. Wa anta khairul munzilin, kai ne fiyayyen mai saukarwa. Kada mutum ya hau abun hawa, daɗa mota ce, babur ne, jirgi ne, wane ne, ana so irin wayannan addu'o'i, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. In ya shiga ya zauna kenan, ko ya hau ya zauna, saboda neman albarkan wannan aya don Allah ya tsare shi. Haka kuma abin nan, in an tashi sauka, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Na san wannan ayan ta sha karatu. Lokacin da aka yi tashi da mu cikin jirgin sama, jirgin saman soja ya ɗauke mu zuwa Benin prison, bayan an yanke mana hukuncin kotun Allah ya isa ta ɗaure mu, kotun tribunal ta lokacin Babangida.
Rabi'u Ɗanlami. Ya ai baban gidan da ta ai. Baban gida ya naɗa kotun ai daga Lagos. To aka ɗauke mu cikin jirgin saman soja da asuba. Suka hana mu sallah asuba cikin motan ma mu sauko mai alwala suka kiya, taimama ma suka kiya, mu yi sahu ma muka kiya. Ba kenan fa ina ma tuwallu fa samma wajhu Allah, duk inda kuka nufa kuka fuskanta nan zatin Allah ne. Kawai muka kabar sallan mu gabas ne yamma da oho muka yi sallan mu ciki daga zaune cikin mota aka yi sallah asubahi. Muka dura mu cikin jirgi yana tashi muka kama rabbi anzilni munzala mubaraka wa anta khairul munzilin, har muka sauka muna yin wannan.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Muka yi ta tayi sai da muka ji jirgi ya taba ƙasa, ya sauke na Benin, aka tashi su ma na can suka aka je Fatakwal aka sauke wanda za a sauke. Haka fa aka yi ta tayi. Wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. In ka doshi inda kake son ka tsaya sai ka karanta wannan ayan dan neman albarka. Inna fi dhalika laayatin.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Inna fi dhalika laayatin, a cikin wannan bayani da muke yi akwai ayoyi, akwai abun lura. Ba iyaka abin da muka faɗa kenan ba, akwai abubuwa ƙunshe ciki wanda ayoyi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Wa in kunna la mubtalina, kuma dama mu haka muke jarrabawa. Mun jarrabi Nuhu da jama'ansa, mun jarrabi jama'an Nuhu da Nuhu alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Saboda haka jarabawa ce. Allah ta'ala ya ga dama ya murkushe kafirai nan take, faɗa ya ba ka ƙara jin labarinsu, ko ƙasa ta buɗe su shiga ya shafe, ko ruwa ya yi ambaliya ya tafi da su, ko tsawa ta sauko ta gama da su. Duk Allah ya ga daman yi wannan, amma sai ya jarraba Nuhu da su, ya jarrabe su da Nuhu alaihi salam. Ya kira su shekara 50,000, ibadarsa kenan. Su kuma an yanke masu uzuri, shi kenan. Wa in kunna la mubtalina, lalle haƙiƙa mu masu jarrabawa ne. Muhtabirina li tamyiz at-tayyib min al-khabith, mukan jarraba mutane dan mu gane na ƙwarai da ba na ƙwarai ba. Me yasa muke aiko manzanni? Me yasa muke ake da'awa? Dan a gane wane ne na ƙwarai waye ba na ƙwarai ba. Na ƙwarai zai karɓa manida'ul fitra. Menene nida'ul fitra? Kiran fitra, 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 halitta dan adam, nature. Naturally Allah ya halicci mutum yana son adalci. Naturally Allah ya halicci mutum yana son gaskiya. Naturally Allah ya halicci mutum yana son tausayi, yana son rahama. Ko ba lura ba? To nida'ul fitra sai sa ya karɓa kira, sai ya shiga cikin layin wannan masu son wannan, sai a tafi tare da shi. Shine ma'anar nida'ul fitra. Wansu kuma sai su bijire ma nida'ul fitrati, sai su bijire ma nida'ul fitra ta inda yake wato ainihin zai manta ba tausai, ba rahama, ba imani, ba gaskiyan ma ba a so, adalcin ma ba a buƙata. Ya bijire ma nida'ul fitra kenan. Amma yana son a yi mai shi, in bai son ya yi ma wani adalci, to shi yana son a yi masa adalci. Ko da magana ne, a ce ai wani mutumin kirki ne, ko wani ya yi abu kaza, yana son a ce haka ne. Abinda bai ba kuma bai so a manna masa a ce shi yayi alhali ba shi yayi ba. Wannan shine fitra. To abin da kalmar la ilaha illallah take kira shine zuwa dawo da mutum zuwa ga fitrarsa, ya karɓa nida'ul fitrati. To wasu su bijire ma wannan nida'ul fitra din. Sai Allah ta'ala ce summa ansha'ana.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Summa littarahi. In ka jance summa, to akwai jinkiri tsakanin abin da aka yi ɗazu da wanda aka yi zuwa ƙila in anjima ko gobe. Ba dai nan take da yin wannan aka yi da gama wannan aka fara wannan ba. Sai ce summa littarahi summa ansha'ana. Shekara nawa aka yi kamun a ƙirƙiri wasu mutanen? Allah shi barkansa sani. Amma ya ce da summa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin, sai muka zo da wasu jama'a din, wasu jama'a a ƙarni, wani sabon ƙarni, sabuwar jama'a, sababbin mutane. Ana cewa su ne Adawa, su ne Adawa, mutanen Ad. A waje da subhanahu min ba'da ummatu Nuhin ummatan thaniya, sai gashi ya zo da al'umma ta biyu. Wa arsala minha rasulan, cikin su kuma ya zaɓi wani ya aiko shi. Wa qala lahum ala ta'buduna Allah wahda, Wa tattaqun, shi ma abin da Nuhu ya faɗa haka ya faɗa, amma da siga daban, cewa ba za ku bauta ma Allah shi kaɗai ba, ku ji tsoron Allah. To shi ma sai waɗansu suka sa baki. Fa arsalna fihim rasulan minhum ko?
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Fa arsalna fihim rasulan minhum, sai muka aiko da manzo daga cikin su, an i'budullaha, ku bauta ma Allah. Ma'ana ku bauta ma Allah, ku saurari Allah ya gaya muku abin da za ku yi ko ku bari. Shine ma'anar an i'budullaha. Ba ku kabbara sallah ba ko ku ɗau azumi ko ba shine ma'anansa ba. Ma'anansa yana zuwa abin da aka fara ma mutane magana a Makka shine wannan. Kaga wannan ya nuna maka cewa saƙon ƙwaya ɗaya ne. Yawwa, ani ibudullaha, mana ku bauta ma Allah, mana ku saurari Allah ya gaya muku, ya hana ku, ya sa ku, ya hana ku. Shikenan, iyaka maganar nan kenan. Wayansu ma sun yi wannan, ba su kai ga yin ko sallar ba ma suka shiga aljanna. Kaman a wannan kisan Badar mun karanta, wanda daga cikin Qurayshawa wanda shi ya musulunta, ya ga karaukiyan takobi aka rutsa da shi, ya ce ya yi imani, shikenan wani kuma ya kashe shi, shikenan ya tafi aljanna. Usama ma ya kashe wani ko da bayan mutumin ya karkashe mutane, ya daga takobi zai abin nan ɗinsa, zai kashe shi, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kawai sai ya kashe shi. Ya do wurin manzo Allah ya ce ya rasulullah, gashi gashi. Ya ce haba Usama, ya za ka yi haka? Ka tsaga ciki, ka tsaga zuciyarsa, ka ga ƙarya yake yi. Ya ce ya rasulullah, ai ya ga kaifin takobi ne ya yi mana barna, kuma yanzu ya ga kaifin takobi zai bi ta kansa. Ya ce haba Usama, in wannan kalma ta zo gobe kiyama tana masa, tana ba shi kariya, ya za ka yi? Saboda haka a ji tsoron keta mutuncin masu la ilaha illallah. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, sa ƙyale shi da abin da yake yi. In kana masa wa'azi ya dawo, in kana ganin ba daidai yake bai dawo kan daidai. Amma a hirɗinka ka fidda shi musulunci, kayi kaɗan, kayi kaɗan. Ƙarya kake, ƙarya ka ta sha ƙarya, ƙarya kake. In kuma baka yadda ba, sai ka fidda mutane, ka kore su da ƙarfin tuwo cewa su ba musulmi ba ne, mushrikai ne, yan bid'a ne, yan kaza, yan kaza, yan wuta ne, waye da sauransu. To shikenan, aje lahira kaga ko sun koru. In an je gaban Allah kaga ba su koru ba, ya za kai? In ka je wurin, aka je lahira, sai Allah ya ce ku taho nan wurin, ina ahada la ilaha illallah, duk ku zo nan. Ka san wannan kalma ce ƙarshen fita wuta? In aka duk aka annabawa suka yi ceto, alkur'ani ya yi ceto, manya suka yi ceto, kowa ya yi ceto, kowa ya yi ceto. Sai Allah ta'ala ya ce sai wa kuma? Sai a ce ya Allah ta'ala, sai kuma waɗanda sauran bayanka da sai sauran bayanka ya Allah ta'ala suna nan ba su da aiki, ba su da wani aiki na kirki da zai sa a fitar da su, la sallar su, la azumin su, la ibada su, la komai da su. Sai Allah ta'ala ce ku koma ku je, duk wanda cikin zuciyar shi akwai kaman ƙwarar zarra na la ilaha illallah, ku fito da shi.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Ba magana sallah ake da azumi ba, balantana kare na sallar mutane ko kare na azumin mutane ko kare na masu ibadar su saboda kai gwani na gwana ya mai tuwo ba gari. Wannan abin ya ke an lura ai, ba ruwan Allah. Sai ce alaliba duk wanda a zuciyar shi akwai mithqala zarratin min imani, ƙwarar zarra na imani, a fito da shi. Za a fito da mutane kaman gawayi, baki kirin sun zama gawayi, wuta ta ƙone su, duk wuta ta ƙone su. Sai a kai su a ce aje da su ma'ul hayati, wata korama ce sunanta ma'ul hayati, aje a kwarara masu ruwa, a kwarara sai su dawo jaza wur kaman wasu larabawa, ga sunan gashin su ko ya dawo lafiya lau, ce ku shiga aljanna.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
To yanzu aka je lahira haka ta faru, kai da kake koran mutane daga addini ya za kai? Sai ka ce mene?
Mai koran mutane daga la ilaha illallah ya kora su wuta. Kar kuma a ce kai dawo ka shiga, tunda ba haka aka saka ba, ka zo ka yi karambani, kai ma Allah karambani, ka hukunta masa bayansa. To yanzu kai ka cancanci wannan, shiga kai, su ko fito, kai shiga. To ya mutum zai ko kana da garantin ba haka za a yi ba? Hato haka a ji tsoron kafirta mutane da bid'antar da mutum. Ya ce maka dan bid'a, kaman kafiri yake ce maka. Da ya ce maka kafiri, da ya ce maka dan bid'a, duk ɗaya ne. Me makoman kafiri? Wuta. Me makoman dan bid'a? To me bambancin su? Kullu bid'atin dalala wa kullu bid'atin finnar. Dukkan bid'a bata, duk bata yana wuta. To dukkan kafirci bata, duk kafirci yana wuta. To me bambanci da ya ce maka dan bid'a da ya ce maka kafiri? Me bambancin sa? Ba wani bambanci a ciki, ba wani bambanci. Ku ji tsoron Allah akan bayan Allah, ku bar mu Allah bayansa. Wannan aswadun ra'i, akwai wani aswadun ra'i ranan fatahu Khaibar, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka kewaye ginin, sai shi aswadun ra'i yana wajen gari, yana kofan gari an rufe, ya fita kiwo, sai ya dawo sai iske sansanin sahabbai. Ya ce me ake nan? Aka ce ai manzan Allah ne ya bayyana yake kira zuwa ga gaskiya, ya zo a yi sama waɗannan saƙo. Ya ce menene manzan Allah? Aka ce manzo daga wanda Allah ya aiko, gashi gashi da sauransu. Sai ya ce to a kai shi ya imani. Aka kai shi sai ya imani. Aswadun ra'i bakin mutum ne mai ma Yahudawa kiwo na dabbobinsu. Bayan ya musulunta sai ya ce ya Rasulullah, to waɗannan dabbobin amana ne, ya zan yi a maida mai su? Ya ce manzan Allah ce kowace dabba ta san gidansu, ƙyale su koma gidajensu. Sai Yahudawa bayan kwana kaɗan suka aka ce to za ku musulunta ko ba za ku? Suka ce ba za su ba, yaƙi kawai. Suka fito, aka shi ya fara jan daga, ya ja daga ya mubaraza, ina mai fitowa ya fito ya buga da iyayen gidansa. Shi kenan suka kawar da shi ya tafi aljanna. Nan take ya tafi aljanna, bai ma yi sallah ba, shi bai ma samu yin sallah ba. Yana musulunta suna fitowa sun warware alkawari, sai shiga aljanna. Sai aka ɗauko kawai aka cicibo gawansa aka zo aka aje baya daga bayan sansanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Manzon Allah ya waiga haka sai ya kawar da kansa da sauri. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun ga ka kalli gawan mutumin nan kuma ka kawar da kanka. Yace hurul ini ne ke kakkaɓe masa kura, sai na bashi da matansa kada in ganan masa matansa.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Ran nan imani, ran nan shahada, ran nan aljanna, ran nan auren hurul ini. Tawa ina masu koran mutane daga la ilaha illallah? Ga wani ya ce la ilaha illallah bai sallah ba ma, amma gashi ga makomansa. Ka shaidinku da naman la ilaha illallah yana da ɗaci. To ya ce afala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah ba? Qala al mala'u.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم، ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
To wa qala al mala'u min qaumihi, masu cika idanu gaban mutanansa, masu cika ido, zukatansu fanko, manya kenan, manyan mutane, manyan fada, cabinet. Wa qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru, wa suka wa kadhabu bi liqa'il akhirah, suka ƙaryata da haduwar lahira. Akwai mahada a lahira, za a haɗu a rana ta ƙarshe, shi yasa ake ce mata yawmul akhiri, yinin ƙarshe. Daga shi shikenan kuma an gama yini, yini ya ƙare. Wa atarafnahum fil hayati dunya, muka ni'imta musu a nan rayuwar duniya, muka ba su ni'ima, babbar jarabawa, muka ba su ni'ima, muka ba su mulki, muka ba su dukiya, muka ba su kuɗi, muka ba su lafiya. Atarafnahum kenan fil hayati dunya, muka ni'imta musu. Galibi waɗannan su suka fi ƙin gaskiya, Mawadata, masu mulki, masu lafiya galibi. Mara lafiya yana neman Allah ta'ala ko da wani lokaci, kullum cikin kiran Allah yake ko yauwa. Amma wanda bai da lafiya to shi kullum cikin neman taimakon Allah yake. Wa atarafnahum fil hayatid dunya, muka ni'imta su a rayuwar duniya. Me suka ce? Ma hadha illa basharun mithlukum. Yadda aka gaya ma annabi Nuhu, mutum ne kaman ku. Ma hadha illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kulun. Har ma sun ƙara, saboda mawadata na baƙin cikin su ga masu da'awa na cin daɗi suna hawan mai kyau. Ƙa'ida ne haka yake. To gashi ana goranta ma annabi yana ci, yana cin abin da suke ci, yana cin abin da ba ku taɓa jin wani sarki ba yana magana akan malamai, ko ba ku taɓa ji wani saƙon wani sarki yana faɗa cewa malamai suna hawan jib jib, suna kwanta katifa mai taushi, suna kallon satellite, saboda shi ma yana yi kuma malam na yi. To ya za a saurari malam? Kaman hawan mota da kunna satellite da hawan katifa haram ne ga malam? Haram ne ga malami? To haram bane. Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, shi kuma yana cikin ibadihi, wa tayyibati min rizq, daɗaɗan abubuwa da Allah ya arzita da kyawawan abubuwa duka na bayan Allah ne wanda suka yi imani. Sannan kuma su suke da shi kawai a gobe aljanna in an je insha Allah. To menene matsalan malami in ya hau mota mai kyau, ko ya sa riga mai kyau, ko ya gina gida mai kyau ya zauna, ko ya auri mata kyawawa, ko me matsalan wannan? Menene gamin wannan da gaskiya? Cewa Allah a gaskiya, me haɗin wannan? Me mahaɗi? Akwai mahaɗi? Ba wani mahaɗi. Abin nan hayat ce shakhsiyya, rayuwa ce ta ƙashin mutum, ta ƙashin kansa. Yana da mata masu kyau, yana da motoci masu na alfarma, yana da gidaje na zama, yana da riga mai kyau, yana da kaza, yana da kaza, yana kuma cin abinci mai daɗi. Sai shi kenan sai aka ce bai da gaskiya, ba mai gaskiya bane, ba mai amana bane, ba mai tsoron Allah bane. Duk wanda sai kwankwance masa duk wannan ɗabi'un, ko ba lura ba. To har yanzu haka nan da mawadata ya zo ce kamar ana ja da su, kamar ana goga kafaɗa da su, kamar ana goga kafaɗa. Mai kuɗi yana ganin ana goga kafaɗa da shi, sarki yana ganin ana goga kafaɗa da shi, gwamna da waye suna ganin ana goga kafaɗa da su. Saboda ka sai su yi ma abun kallon abin da suke ciki. Ce wai wannan shi ɓarawo yana ganin kowa ma ɓarawo ne, saboda haka sai yana ta ne da yan kayansa, ka ɓarawo ya sace masa, shi kuma sato waye. To shi ne. To sannan kuma za su kawo uzurruka daban-daban na suke karɓar gaskiya. Yanzu ma ga ce ya akulu min mata akuluna min huwa yashrabu ma tashrabu, yana shan abin da kuke, yana cin abin da kuke ci, abincin cikan ku iri ɗaya ne da sauransu. To wanda bai son karɓar gaskiya kullun yana da inda ke rabewa. An lura ai. Wata rana sai abin nan ɗan tunkiya, rago ƙarami, sai ya zo ya gangaro zai sha ruwa a wata mashayan ruwa. Daga sama bisa tudu kuma ga kura ita ma ta gangaro za ta sha ruwa. Sai suka ido hudu. Sai kura ta kalle shi ta ce, "Ah, wato kai ne ka zage ni bara ko?" Sai ce, "Ranke da daidai wata na 8 da haihuwa." Ya ce, "To ubanka ne?" Ya ce, "Ai ni maraya ne." "To ba kai ba ne, kakanka ne?" Ce, "Ni ban ma san babana balle baban babana." Ya ce, "To ko dai kanan ubanka ko wan ubanka?" Ce, "Ni ban san dangin baba ba." "Kai ƙarya kake." Sai ta gama da shi ta canye shi kenan. Saboda ka shi mara gaskiya kullum da malaba. Yawa, musamman azzalimi, musamman azzalimi in ka fito da ya ce wannan ne, ai dalili kaza yasa, ai dalili kaza yasa. To yadda kaga kura dinan ta yi ma wannan dan akuya dai. Ce, "Kai ka zage ni bara." Ya ce, "Ni wata na 8 kawai a duniya."
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To su kuma kaji irin nasu abin nan din, abin logic din. Wai abin nan ya kulu min mata kuluna min huwa yashrab ma tashrabu. Sai suka ce wala in ata'atum bashar mu kwana na wala in ata'atum bashar mithlukum innakum lakhasirun. Ina ganin nan ya kamata mu kwana.
Insha Allah mu tarbi mu saurari gobe kuma Allah ya kai mu. Insha Allah.